Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki. Allah ba zai bar mu ba, ba zai taimaki rayuwar mu ba. Allah ba zai so mu ba, kuma Allah ba zai ji mu ba.
Sannu. Rayuwa ka lafiya.
Abashe.
Na'am.
To wani sannu za ka yi mun Abashe? Yanzu abin da kai mun ka kyauta. Ku kana nan ku ajiye ni, an faɗi abin da ya dame ni, an faɗi kuɗin da za a biya a yi min aikin nan. Kullum ciwo sai ƙaruwa yake, ka kasa samowa. Na san dai saboda kawai ba ni na haife ka ba shi yasa da ba za ka yi min wannan abun ba.
Haba, kawu ya za ka faɗa haka? Ai irin gudunmawar da ka ba wa rayuwata ba zan iya misalta ta ba. Bai kamata in jefar da kai ba.
To so biyu kenan za ka jefar da ni, ai ka jefar ɗin tunda baka samo ka bayar ba ko?
Wallahi na yi iya ƙoƙarina, ina ta fafutuka in ga na sai da filina in samu kuɗin da zan bayar a sama ma lafiya.
Wannan abin da baki kake faɗa Abashe, tunda ka kasa samo abin da za ka ceci rayuwata. Yanzu kawai shi kenan in na mutu ai ka huta.
Wallahi kawu.
A'a. In ka kasa samowar, ku mai da ni gida, ni kullum ciwon nan ƙaruwa yake yi. Kawai in na mutu shi kenan kun huta.
Hello?
Abdul, ya kuka da dillalan gidan nan ne?
Wai kai da gaske zaka sayi gidan nan?
A'a, Abdul, me yake damun ka ne? Na taɓa yi maka ƙarya? Tunda muke da kai, tunda ka ji na ɗauko magana a yi ta kawai mana. Sama su mu ji menene ake ciki, ya ina aka tsaya.
Okay, na yi magana da shi, amma gaskiya gaya min last kuɗin gidan miliyan 13 ne, ba ragi.
Na siya. Kawai je ka zauna ku yi magana da su, a ɗauko takardu a baka, a faɗi kuɗin abuna, a baka akawun nan ba a tura musu kuɗin su, an wuce gurin.
To yanzu abin da yake akwai, ka gani ina gidan mai yanzu haka. To in na koma zan same sai in haɗa ku da shi a waya sai ku yi magana.
Wani irin ka haɗa mu? Kai ana cewa an yarda da kai, kullum kana ƙoƙarin zame jikinka. Abdul, na yarda da kai 100%. Ƙyale magana ka haɗa da su, kawai nema su ku yi magana. An taya musu kuɗin su kawai su ba da takardun gida. Kai har ma abubuwan da za a yi wa na dillalai da za a ɗan rarraba a watsa ɗin kuɗin takalmi ake cewa ka faɗa su faɗa kawai a tura gaba ɗaya.
Hakan za ba matsala.
Yawwa Abdul. Abdul kenan. Shi kuma yana sa za ga daban. Shi ga Allah yi shi. Ta.
Mota, ga gida. To yanzu mai ya rage ne? Waya ba? Wannan ya kamata mu rabu da ke. Kin yi aminci, kin yi amana. So amma yanzu wayar da ya kamata a nema ita ce wannan mai ido ukun nan. iPhone 11 kai 13 zuwa 14. Yanda na dira a arewa zaka ji an ce mai ido uku ce da shi. Yanzu ba raini. Sannan in samu kwamfuta. Ƙwarai kuwa na buƙatar kwamfuta MacBook haka. Wadda zan ringa buɗewa kawai ina ɗan dudduba abubuwa. Yamma na yi yanzu magana a je wani local restaurant a ci abinci an daina. Zan tafi babban restaurant ne a cikin GRA in je in zauna kawai in samu guri ni ma in ƙyafe in ba da oda. A turo ina cin abinci ina buɗe kwamfuta ina tattafa abun nan ko da ban ma san me nake tafawa ba. Ya filin sukuwa. Filin sukuwa dole in sai dawakai. Je in hau doki a yi su kai. Ran nan ya karya wani ba zai yiwu ba. Zan dai siya amma zan dinga zuwa filin sukuwa saboda ana ke haɗuwa da manya.
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya, na kasa damuwa in gyara rayuwa. Ga lokaci ya kure kuma ko ina na tare.
Mun yi magana da tsohon mai gidanka, ya ce za ku je ka kai kanka wajen 'yan sanda jami'an tsaro.
Na ɗauka yi a Allah sarki rayuwa, ta canza bai ɗaya, wayyo
Sannu. Ƙwarewa kai?
A'a baba.
ni duniya.
Wai shi Alhaji Bulaman nan me yasa yana cewa dole sai na kai kaina gurin 'yan sanda ne? Idan har ba zai iya taimako na ya je karɓo court order inda 'yan sanda ba za su iya kama ni ba, ya ƙyale ni rayuwata mana.
Haba Gali, duk ƙoƙarin da mutumin nan yake yi duk fa a kanka ne, ka daina irin wannan magana.
Baba, ni fa da hankalina ba zan kai kaina gurin 'yan sanda ba. Kuma ni gaskiyar magana na ma fuskanci cewa zaman da nake yi a cikin gidan nan akwai hatsari. Saboda haka ni tafiya zan yi, don na san Fati yana can ya samu wata mafaka ya fake ni ya ƙyale ni.
To ina za ka je?
Zan ci gaba da ɓuya mana, tunda shi Alhaji Bulama ba zai taimake ni ba.
Ni ganin nake da mun ɗauki shawararsa, a yanda ya mun bayani da mun samu sauƙi cikin kwanciyar hankali.
Baba, babu tabbacin samun sauƙi akan wannan maganar tasa shi da barista. Kawai ni gara na tafi.
Ni dai shawarar da zan baka, ka zauna a nan, idan ka fita waje aka je aka kama ka fa.
Insha Allahu ba wanda zai gani ma bari a sa a kama ni. Ko gara na tafi ne.
To Allah ya kyauta.
Wai kai ka aika a kira ni?
Ni ne na aika a kira ka. Assalamu alaikum.
Kai matsala ka kenan. Ka cika yawan sallama. Wa alaikum assalam. Ya ake ciki ne? Ko an sayar da filin ne? Duk da na san ba yadda za a yi hakan ta yiwu. Har sai an biyo mu mun warware ƙullin da muka ƙulla.
Yanzu kana nufin ku ne kuka hana a sayi filina?
To mu mahaukata ne za mu yarda mu tashi a tutar babu?
Abin da ya kawo ni wajenka kenan. Da Allah ka je ka samu waɗannan mutanen. Tunda kaga kai ka haɗa ni da su. A warware wannan ƙullin in sai da filina. Kawuna yana kwance a asibiti bai da lafiya. Wallahi ina da buƙatar kuɗi.
Aka ce ba ka ji.
Tanimu, ba ka da imani ne? Kawuna fa na gaya ma bai da lafiya. Amma ina magana kana dariya.
Ai tun farko laifinka ne a bashi. Kai ne ka gwada mana taurin kai da handama da babakere na kuɗin aikinmu. Shi ya sa muka gwada ma cewa har yanzu Dodonmu muna bashi jini.
To shikenan. Yanzu dai na yadda ana sai da wannan filin, zan cire muku kasanku.
Shikenan, tun da ka yarda da hakan, zan kira malam mai nasibi tare da sauran malaman su yi aikinka. Amma kamar yadda muka faɗa maka tun farko, wannan aikin shi ma farahinsa daban ne.
Ka ga gida dai ko?
Eh, na ga gida yayi kyau sosai.
To yanzu me mataki na gaba?
Eh to dama na tura mai account ɗinka tun muna ciki. To bari na kira shi na ji ya za a yi.
Ok to.
Ka jira ni.
Ok.
To copy this tune, press 1.
Abdul, ya ake ciki?
Ah, na tura maka account number tun ɗazu, ban sani ba ko ka tura kuɗin?
Abdul, na tura mana. Ai kuna tura na tura.
To ba da ma ya ce min bai ga alert ɗin nan ba har yanzu.
To amma ni sun yi debitin ni na fa.
To ba problem, bari mu jira shi insha Allah.
Kana ji Abdul? Duk yanda za a yi ka karɓi takardun da komai da komai ka tattara a hannunka. Su zamuna a cikin kulawarka kuma ka ja bakinka kai shiru.
To ba damuwa insha Allah.
Yawwa, ya kuka da Hajiya?
Kaga alatin ma har ya zo.
A haba da Allah, dama ya ce min tun ɗazu ya tura.
Ka san daman network yana bada matsala lokacin nan kwanan nan.
Eh, ana fama da matsalar network gaskiya. To yanzu ya kenan za a yi?
Yanzu ka zo mu je a ɗauko takardu, sai na kafa shaidu yanda za a baka komai ya zama mallakinka.
To ba wani abu, abin da ya kamata kenan. Bismillah mu je.
To shikenan.
Ka yi kuskure, Malam Abashi.
Ya kake so na yi? Don na bi hanyar maslaha don ceto kawuna da yake kwance ba lafiya?
Wannan ba maslaha ba ce. Matsala ce. Ta yaya za ka ba boka dama yarda da shi? Ka yarda da wanda bai yarda da Allah ba?
Ya kake so na yi?
Haƙuri za ka yi.
Kai ka san cewa da haƙuri yana fitar da wata alama ga mai yinsa, da ya fito min. Na gaji. Na rasa duk wanda zai taimaka min a cikin garin nan. Muna cikin wani ƙarni da masu kuɗi kansu suka sani sai 'ya'yansu. 'Yan uwansu ma ba sa taimaka musu.
Yanzu ka yarda da maganar da bokaye suka faɗa? Ka yarda da cewa bokaye ne kenan suka hana a sayi filinka?
Idan ba su ba ne, me yasa suka san abubuwa da yawa na cinikin filin? Ni dai kawai ɗan azumi ka yi haƙuri. A wannan karan ba zan karɓi shawararka ba. Zan gwada wannan hanya, ƙila ko na dace.
Eh? Haka ce?
Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Mu kula da rayuwa, gare mu kar ta zama damuwa. Na ba da rayuwa don more duniya, na kasa damuwa in gyara rayuwa. Ga lokaci ya kure, kuma ko ina na tare, na ɗauka dawwama zan yi a duniya. Allah sarki rayuwa, gashi ta canza bai ɗaya.
Wayyo ni duniya, kai cona yau nake, kaina na tambaya, wai me na aikata ne, wayyo ni rayuwa, na kasa yarda ni ne, na kasa yarda ni ne, gani nake kawai kamar mafarki ne nake.
Tasha za a kai ni.
Wace tasha?
Wata tasha ce zan samu mota ba ɓata lokaci?
Gaskiya sai dai Kano line.
To mu je. Amma fa ni ɗaya za ka ɗauka.
Kana nufin drop kenan?
Eh.
Ok, to kuɗinka 1000.
To ba damuwa, mu je.
Ga labari. Wala yanzu ban dawo ba. Ka gani ina Lagos, wani aiki na samu wata 3. Kuma sun riƙe ni sun ce ba zan taho ba. Amma wallahi zan biya kuɗinka. Turo account number. Turo account number yanzu. Ya ɗauka da mutsiyaci yake magana. Bai san nan kaji ne ma a gabana ba. Sha sha sha. Turo account number ka gani. Ita ma sai da na ce kazan nan ta dahu sosai yadda ya kamata. Wannan abun nan bishola ma sai mun yi faɗa da ita wallahi sallah.
Ko me yake faruwa a can haka ne?
A checkpoint ne na 'yan sanda.
Checkpoint kuma na 'yan sanda? Suna tsayuwa a nan ne?
Gaskiya ni ma dai yau na fara ganin su.
Kana ji? Da Allah tsaya, tsaya a nan.
A'a malam, ina tsaya fa kama za su domin na yi kusa da su sosai.
Ka tsaya man, ka tsaya ka sauke ni malam, biya ka zan yi.
Hey, stop, stop, stop. Yeah, yeah, yeah. Cire face mask ɗinka. Cire face mask. Face mask, cire. Cire mana. Oh. Galin Alhaji Sada. I see.
Wa me ke damun ka? Ka gani da Allah turo min sample na sababbin ɗauka. Komai yawan su komai tsadar su zan iya siya. Ni yanzu ba irin wannan rayuwa ake ba, an rayuwa ake ta ci gaba, ba magana ya dinga faman mai da komaɗa baya ba. Ya kuka da zan kira ka. Ina za ka? Na ce ina za ka? Koma ciki. Koma ciki malam.
Koma ciki. Koma ciki malam.
To kaga abin da taurin kanka ya janyo ma ko?
Baba, dan Allah ka yi haƙuri. Ka je ka samu Alhaji Bula maka gaya masa cewa na yadda da shawarar da suka kawo shi da barista.
Yanzu kuma kowa ya tuba don wuya ba lada. Ba kai ne ka dage lallai sai abin da kake so za a yi ba, abin da ya kamata a yi ya kamata a yi.
Baba, ai da ne. Dan Allah ku taimaka ku fitar da ni a gurin nan. Wallahi zamana a nan hatsari ne.
Ka duba fa jiya muna kwance ka tashi ka fita ba tare da na san ma ka fita ba. Shikenan zan je in samu Alhaji Bulama sai in ga yadda za mu. Ni yanzu abin da yake tsoro ɗaya ne, kada su je tunda su suka kamo ka, kada su je su tume ka akan laifin da Alaisa da ya aikata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zauna magana na ne.
Ba zan zauna ba, sauri nake, duk abin da zaka faɗa ka faɗa a haka.
Sauri?
Eh, sauri nake.
Amma ka manta deal ɗinmu da kai?
Wani deal? Ai deal tsakanina da kai ai ya gama karewa.
Deal tsakanina da kai bai kare ba. Yanzu ma so nake mu karar da shi a kan ka bani miliyan 25 an kare kenan.
Miliyan 25?
Eh.
Kai, bari in gaya ma. Ka kiyaye ni, wallahi ka kiyaye ni. Duk iskancinka gaba nake da kai. Ni nan da kake gani na buga da tantiran mashahuran wanda suka gagara, kuma na yi maganin su. Amma kawai kai na ƙyale ka, ka bullo min nan, ka bullo min nan, ka hana ni sakewa. To an ƙi baka. Ni nan da kake gani sisi daga wajena ya zo hannunka, wallahi an ƙare.
Za ka shi?
Haka na faɗa. Duk abin da za ka yi ka yi. Duk abin da za ka yi ka yi. Tsoron ka ake?
A'a.
A? Malam mutum ka zame mun sai ka ce ɗan kunama?
Za ka yi mamaki. Lambar ɗakin zai ga wannan.
Kar ka kira wayan nan, a nan za mu samu matsala da kai.
Yanzu ko za ka ga.
Kar ka kirawo.
Kai.
A'a. Wutar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zan yi maka tambaya ta ƙarshe. Ina Alhaji Sade yake?
Ban san inda yake ba.
Ka san kana ɗaya daga cikin signatories na shige da fice na kuɗaɗen kamfanin Sade Investment Limited? Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da ya sa aka kawo ka wannan gurin. Amma tunda ba za ka gaya min gaskiya ba, kuma da shi sel.
Ina son magana da lauya na.
Ya mutu. To yanzu me abin yi? Me abin yi?
Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni ya kaina. Ko na tuba na sani na bar baya da kura, alhakin kowa da dama ya rataye ni a kaina. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Allah sarki bai yafe hakin wani akan wani. Alhakin kaina ya yi yawa, damuwar raina ta yi yawa. Na guje kowa idan duniya, gashi yau komai ya ƙare.
Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Rayuwa ta ma barazana take in an ganni. Alhaki, alhaki, alhaki,